Farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kowa yana cike da murnar dawowar Anti Shahuda a gidan. Amma banda ni, ba komai ya jawo hakan ba kuwa sai irin tarbar da na samu daga gare ta bayan dawowa ta aiki a ran da ta dawo. Cikin ɗaukin ganinta da kewa na nufe ta, amma sai ta kalle ni cikin wani yanayi na wulakanci da kyama, kamar yadda ta saba min a baya. Daga ƙarshe ta koma dariyar aiki na. Hakan ba ƙaramin ciwo ya yi min ba, musamman yadda naga har su mam sun biye mata, su ma suna taya ta dariyar. Daurewa ne ni ma na taya su, dan na ɗauka ma kaina alƙawarin insha Allah sun daina ganin rauni na a yanzu. Sai da muka gama dariyar sannan na nufi ɗaki na na bar su, sa'an ta'amala na bata labarin yadda aka yi na zama DSS a yanzu. Ina shiga ɗaki na na faɗa saman gado na fashe da kuka, tabbas wulakanci ba shi da kyau sam a rayuwa. Kaskanci ga mutum abu ne mai muni, amma a wannan duniyar babu abin da mutane suke alfahari da shi kamar kaskanta ɗan uwansa musulmai. Sai ka ga mai dukiya yana kaskantar da talaka. Ko da da magana ne, mai ilimi na kaskanta marashi, mai mulki na kaskantar mabiyansa, miji na kaskantar iyalinsa, dan uwa na kaskantar na ƙasa da shi. Ko yaya mutum ya fi wani sai ka ga yana hura hanci wajen ganin yayi tozarci ga wanda bai kai sa ba. Kai can mutane da wannan ɗabi'a. Ka manta Allah da ya baka shi ma bai manta da shi ba. Sannan ba dan kafisa ba ya baka shi ya hana shi. Ikon sa ne wannan ya ba mu wani ilimi yayi wani jahili, ya ba mu wani dukiya yayi wani talaka. Ya ba mu wani haihuwa yayi wani abu da, ya ba mu wani mulki yayi wani mabiya, ya ba mu wani lafiya yayi wani marar lafiya. Kowa a rayuwa akwai jarabawarsa, kai ne wani ba shi ke nuna kafi kowa ba. Kai ka samu kaza ko kake da kaza ba shi ke nuna Allah ya fi son ka ba. Ni ma Allah yana so na, kuma ina sake gode masa da yanda ya yi ni Anti Shahuda. Tun daga wannan ranar na sake ja baya ga kowa da komai na gidan. Da dama bai dawo ba, aka ma yaya Kasim yayi tafiya tun washe garin dawowar Anti Shahuda gidan. Ko a wajen aiki bani da wata walwala. Ummi da wasu abokan aiki na sai suka danganta rashin walwalar tawa da kewar yaya Kasim da baya nan. Dan zuwa yanzu mutane da yawa sun san alakar da ke a tsakanina da shi. Ni kuma a ɓangare na ba damuwar rashin yaya Kasim ba ne da lamarin gidanmu kawai ke cin raina. Akwai wani abu daban da nake ta ƙoƙarin ture shi a raina dan bana fatan gaskata zancen zuciyata ko da da wasa kuwa. Yau da ta kasance Juma'a, daidai da dawowar Anti Shahuda da kwanaki 4 da shi ma ya dawo. Kowa ya murnar dawowarsa tamkar yadda muka saba, ya kuma samu tarba daga matarsa har ma da Anti Shahuda da ke ganin wannan dawowar ta ce. Ni dai ina daga baya-baya duk da jana a jiki da dat ke yi, dan motsi kaɗan ya sako sunana a cikin zancensa. Hakan na kula ba ƙaramin sosa zuciyar Anti Shahuda yake yi ba, haka mamam da na kula abin zai yi tsamari sai na zare jikina. Na gudu ɗaki. Dama dai muna zaune ne muna cin abincin dare, ban sake yunkurin fitowa ba kuwa har safiyar washe gari, domin ni ma na ji a raina ya kamata na basu waje su gana da mahaifansu. Duk da kasancewar Asabar ce babu aiki, ban iya komawa barci ba dan na riga da na saba yanzu da yanayin tashin sassafe. Ina zaune akan abin sallah tun bayan idar da sallar asubahi ban tashi ba, na lazumci azkar ne karatun Qur'ani. Rashin abin yi ya saka ni tashi na hau gyaran ɗaki na, hakan sai ya ja ni tsayin lokaci har kusan 9 da wasu mintuna. Sama-sama nake jiyo hayaniya kamar na kuka, kukan kuma yayi min kama da muryar mu. Ni azamar ajiye towel ɗin da na ɗauka zan shiga wanka na fita. Sosai gabana ya faɗi saboda cin karo da mom da ke kuka iyakar ƙarfinta. Da tana riƙe ta da ƙyar na iya haɗa maganganunsu. Daga ƙarshe na fahimci ƙanin mom ɗin ne Allah ya marasuwa mai suna Usman. Tabbas na ji suna yawan faɗar sunan Uncle Usman, sai dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, dan duk zamana a gidan ban taɓa zuwa gidan su mom ɗin ba, ban kuma cika ganin ƴan uwanta suna zuwa ba. Kowa dai ya san halin wasu ƴan bokon nan da aƙidar rashin son takura. Ni ma dai tausayin mom ya saka ni bin sahun masu sharar hawaye. Nan dai dad ya ci gaba da lallaɓa ta kafin ya ja ta sama. Mu ma ya ce duk mu shirya domin tafiya can gidan. Hakan ne ya saka kowa na farɗakin sa mu duka. A daren jiya Juma'a misalin ƙarfe 12 da wasu mintuna mummunan labari ya iso gidan su Jawad cewar Uncle Usman ya samu haɗarin mota a hanyarsa ta dawowa daga tafiyar da ya yi ta kwanaki 3. Lallai wannan gida sun fuskanci tashin hankali na bazata don bayan mahaifin Jawad ba su ƙara rasa ko ɗaya a cikinsu ba. Kaf 'ya'yan Malam Yusuf Abdulaziz ne kawai Allah ya marasu, sai ko shi Malam Yusuf ɗin da matarsa ɗaya sai Mama Maryam. Idan ka cire waɗannan huɗun, sauran duk suna da ransu. Sai ma yaɗuwa da suka sake yi saboda haihuwar jikoki har ma da tattaɓa kunne. Ruɗanin da Mama Atika ta shiga ne saka ta yanke jiki ta faɗi, dan abu ne da tunaninsu bai taɓa kawo musu ba a nan kusa, duk da sun san mutuwa tabbatacciya ce ga duk mai rai. Ba Uncle Usman ba, ko ita kanta da ta tsufa sosai ba ta tuna mutuwar za ta iya ɗaukar ta a yanzu, balle shi da a yanzu ne ake ƙara shirya ma duniyar Filin zama. Lokacin da gidan su Jawad ke cikin wannan rudanin, shi yana can suna gumurzu da wasu gungun 'yan ta'adda da suke fako tun kusan sati 3 da suka shige. Sai a yau ne Allah ya ba su nasarar yin fito na fito da su, sun samu nasarar kuma wasu a cikin su, yayin da wasu suka gudu. Kusan ƙarfe 4 na dare suka iso station ɗinsu da waɗanda suka tafi. Sun yi taɓas da gajiya, ga yunwa da ke cin hanjinsu ta bala'i mako, sai dai jarumtarsu da juriya mai haɗe da training ɗin da suka gogu a ciki duk ya ɓoye gazawarsu. Rose ce ma dai kawai ta kasa juriyar kasancewar ƙarfin zuciyar mace da na namiji ba ɗaya ba, duk da ita ma ta cancanci a kira ta jarumar kuwa. Jawad ma bai so aka yi aikin da ita ba, amma ta matsa akan sai ta ji, ba dan ya so bai bar ta ta bi su. A station din suka karasa kwanan. Washe gari safiyar Asabar, ana idar da sallar asubahi, Jawad ya kira Gimba akan ya zo ya ɗauke sa. Yanda ya ji muryar Gimban ne ya bashi mamaki, cikin yanayin gizagonsa yake jefa masa tambayar lafiya. Sanin halinsa baya son ɓoye-ɓoye a magana ya saka Gimba faɗa masa gaskiyar tashin hankalin da ake ciki a gidan nasu. Duk da halin da yake ciki da matsalolin dangin mahaifin nasa, hakan bai hana shi shiga kololuwar tashin hankali ba. A take birkice masa Jabir, waɗanda su ma jin rasuwar ce bala'in saka su a rudani. Ba su wani bata lokaci ba suka nufi gidan su Jawad ɗan kai tsaye, duk da halin gajiya da buƙatar hutun da suke a ciki. Sun iso gidan ƙarfe kusan 7 da wasu 'yan mintuna. Hankalin Jawad ya sake tashi sosai ganin halin da ahalinsa ke a ciki. Tuni ya manta da gajiyar da ke tattare da shi, bai zauna ba su Uncle Nasir suka ja shi zuwa asibitin da gawar Uncle Usman take domin su amso. Abin da yasa ba a je tun jiya ba saboda ba a nan cikin gari bane, inda ya baro ya fi kusa da inda ya haɗarin, shi yasa aka mai da shi asibitin can cikin garin. Karfe 10 da wasu mintuna muka iso gidan su Mam, katafaren gida na alfarma da ƙawa. Duk da cikin tashin hankalin mutuwa muka zo, hakan bai hana ni mamaki da jinjina dukiya irin ta wannan ahali ba. Lallai dole ne sa'an ta shahuda su yi wulakanci yanda suke so. Kaga gida tamkar ba hannu ne ya gina shi ba. Harabar gidan kawai na gani ma fa kenan. Sai mutanen gidan da za ka yi makallo ɗaya ka fahimci 'yan boko ne na haƙiƙa. Tun zamanin da boko ke da tsada da daraja ma kuwa. Ina cikin wannan tunanin ne na fara jiyo ƙarfin koke-koke na ƙaruwa. Babu shiri na dawo hayyaci na, a sannan ne na lura ashe an iso da gawar mamacin ne. Har ciki sosai ambulance ɗin da ke ɗauke da gawar ta shigo ta tsaya daidai sashin da naji suna ambata da sashin Mama Atika, mahaifiyar su Mom. Zuciyata ta yi masifar harbawa saboda ganin wanda ya fito daga ambulance ɗin. Cikin tsagwaron mamaki na furta "Bas" kuma anan akan labbana, kamar yadda nake jin zuciyata a duk sanda ta samu kusanci da shi. Yanzu nan ma bata canza zani ba. Dole na shiga karanto addu'a gudun kar na yi abin da zai jawo hankalin mutane a kaina. Na yi nisa a tunanin da har aka fidda gawar ban sani ba, sai da suna gab da shiga sashin ne na kai idanuwa na kansu tare da sauraron koke-koken mutane. Su biyu ne kawai ke ɗauke da gawar a makara. Tana lulluɓe da farin kyalle da ya face-face da jini, alamar da mamacin ya bugu sakamakon azdan ɗin da ya yi. Nan take sai zuciyata ta yi rauni saboda tunowa da mutuwar nawa mahaifin, sai kawai na durƙushe a wajen na fashe da kuka mai cin rai da zuciya. Isowar gawar ce ta saka gidan ya kuma cika sosai. Koke-koken da ake yi ya sake karuwa, ban kuma ganin sa ba kuma har aka sake fitowa da gawar kusan 12 na safe. Da alama dai yanzu an masa sutura za a mika shi gidansa na gaskiya ne. Wani da nake kyautata zaton tsansa ne ya rugo da gudu ya riƙe makarar da aka ɗauko yana kuka da roƙon sa iji masa dadinsa. Yaro ne da ba zai gaza shekaru 13 a duniya ba, sai 'yan mata guda biyu da za su iya kaiwa 23 da 20 su ma suka zo suka riƙe. Hakan ya kuma tada hankalin jama'a, ni kaina sun yi masifar bani tausayi. Su ma kenan da suke da gatan dangi da na jin daɗin rayuwa. Na tuna sanda baba ya tafi ya bar ni har aka binne sama, ni ban san ina nawa hankalin yake ba. Na share kwallar da ke gudu bisa kumatuna daidai isowarsa wajen da alama yanzu ne ya fito. Shine ya janye yaron ya rungume su a jikinsa yana bubbuga bayansa, hakan ya saka 'yan matan masu kin mankarar suka durƙushe a wajen suna kuka. Bai saki yaron ba har sai da aka fita da gawar, ya shafa kansa yana ɗago fuskarsa. Babu wanda ya san me ya faɗa ma yaron, amma kowa ya kula magana ya masa kafin ya sake sa ya fice shi ma zuwa waje inda za a sallace sa. Tashin hankalin da ake ciki ne yasa ban samu damar tunanin alakar gidan Bassam don ban kuma sake ganin sa ba, sai dai ganin nasa da nayi yana nan daram a zuciyata, don kwanaki kusan 6 kenan ban gansa ba ko a ofis. Tun fitar da suka yi ranar sai yau ne na gan shi. A mamaki na sai na ji raina saka yau, ba kamar yadda na tsinci kaina cikin kunci ba a kwanakin nan. Tun bayan zuwan mu gidan ban sake sanya yan gidan mu a ido na ba har zuwa yanzu da ake ta hada-hadar sallar azahar da cin abinci. Gara ma da bayan sun dawo daga binne gawar ya shigo cikin gidan shi da wasu manyan mutane. Sun yi gaisuwa, daga haka ban sake saka ko ɗaya a cikin su a idanuwa na ba.
Mutane na ta shiga sassan gidan domin gabatar da sallah, sai dai ni na rasa ina zan dosa ko da na tashi. Waɗanda na zo domin su ban sake ganin su ba, ina zan shiga ni kam na ce zan yi sallah tunda babu wanda ya sani, babu kuma wanda na sani. Ina nan zaune ina saka mai fishe ni a zuciya, budurwar da ke zaune a kusa da ni ta miƙo min jakata da waya akan na riƙe mata tana zuwa. Kamar zan yi magana sai kuma na amsa ina maida mata martanin murmushin da take min. Ina zaune a wajen ban motsa ba, ni uban takumi har ta dawo. Na miƙa mata kayanta ta amsa tana min godiya har ta tafi, sai kuma ta dawo da baya idan ta a kaina. Yar uwa, ko zaki taso mu je mu yi sallah ne? Naga kowa na harama amma ke ko motsa ma baki ba, ko dai kina hutu ne? Murmushin yaƙe ne mata, sai dai ban motsa ba, na ce kar ki damu, zan nemi waɗanda muka zo tare sai ne a wajen su. Sai dan shiru tana kallo na kamar ba za ta tanka ba, dan har na fara murnar ta bar ni. Sai na tsinkaye muryarta tana faɗin yadda mutane ke cike a gidan nan kafin ki gano sun aikin wahala. Sannan duk inda zaki sallah a gidan nan yau ba zai kai nutsuwar inda za mu je ba, don sashin yaye ne kawai na san babu mutane, in dai ba kina tsoron kar na saida ki ba ne. Ta bani dariya amma sai ban yi ba saboda yanayin da ake ciki, sai kawai na miƙe ba tare da na ce komai ba, dan na lura akwai ta da surutu. Tun shigowar mu sashin na yarda da zancen ta, don kuwa tsite yake babu wata hayaniya a nan, tamkar ba cikin gidan yake ba, sai wani daddaɗan kamshi da ya shige mana hanci. Ba tare da na shirya ba na shaka na haɗiye shi cikin makoshi na. Karan farko a rayuwata da na ga falon da ya fi na gidan da kyau da tsari. A da tunanina yana bani babu gidan da ya kai na dat haɗuwa da tsaruwar kayan alatu, don dukkan gidajen iyayen su Ummi ba su kai na dat ba. Amma a yau da na tsinci kaina cikin wannan aljannar duniyar duk sai na raina wancan alfaharin nawa. Yanda aka ƙawata mata takar benin da ke falon kai a bar kallo ce ga mai kallo duk wayewarsa kuwa. Ban gama ba ma ido na abinci ba, budurwar ta ja hannuna zuwa wani ɗaki. Mun iske mutum uku suna sallah, sai ɗaya da ta fito daga bayi da alama alwallar ita ma ta yi. Sai wata kwance akan gadon da ke ɗakin da yara biyu suna kallon waya. Duk suka zubo min ido na rashin sani. Wadda ta fito daga bayi ce ta ce, wai ina kika je ne haka Nabila? Ai an aika a kira ki amma aka ce ba a ganki ba. Hannun da ta saki tana sabula jakarta da ke a kafaɗa. Babu inda na jefa an ta Hanifa, ina can jikin sashin Uncle Suleiman zaune. Ni ma yanzu sai da na leko na ga kuna nan sannan ai na taho. Bata ce mata komai ba, hakan ne ya saka na gaishe ta dan na ga babba ce ta girme ni. Na juya ga wadda ke a saman gadon tare da yara. Ita ma zan gaishe ta, sai ta yi saurin gaishe ni. Murmushi kai na yi dai ita zan iya girmarta. Su ma yaran sai suka gaida ni, na amsa musu da kulawa ina tambayar sunayensu. Namijin ya ce Ammar, macen kuma Islam. Yaran sun burge ni, ga su masu kyau. Wadda muka shigo tare da ita aka kira da Nabila ce, ta ce min na shiga bayan na yi alwala. Cikin tsokana take faɗan kar na yi abin kunya, gashi ban san sunan kawai tawa ba ma. Yar dariya ne babu shiri ina ƙoƙarin shiga an ce mata suna na Bilkisu. A tare na ga duk sun kalle ni suna ɗora hannu a bakunan su, haka ma biyu a masu sallar da suka idar suka juyo suna kallo na. Yadda ɗan yi diri-diri na alamar shakku ne ya saka ɗaya a cikin waɗanda suka idar da sallar, babbar matar ta yi murmushi da cewa mai babban suna ce ashe. Numfashi na sauke a hankali kafin na gaishe ta cikin risinawa. Ta amsa min tana sake faɗaɗa fara'ar fuskarta kafin ta ce na je ne alwalar kar lokaci ya ƙure. Shigewa na yi bayan nima da tunanin ko sunan waye na su Bilkisun, daga gani kam dai suna girmama mai sunan sosai. Ina fitowa Nabila ta shiga, su ma duk suka tashi daga abin sallar alamar sun ba mu waje. Sai wadda muka iske ta yi alwala kawai ce ke sallah a wajen. Na gaida sauran biyun da ba mu gaisa ba su ma, sannan na kabbara sallata. Bayan mun idar da sallar ne a cikin su babu wanda ya tambaye ni game da ni, sai dai suna ta ƙoƙarin sako ni cikin hirar su wadda duk ta karkata ga mai irin suna na da na ji manyan na ambata da Yaya Bilki. Yaran kuma na kiranta mama, yanda suke hira akan ta cikin damuwa da kewaye. Kewa ne ya saka ni tunanin ko bata da rai ne. Ba inda mai bani wannan amsar, don haka na haɗiye abina cikin rai ina ci gaba da sauraron su. Kusan mintuna 30 ina sauraron hirar su mai cike da burgewa kasancewar su ahali ɗaya, kafin na miƙe domin tafiya. Don ya kamata na je na bincike inda su mam suke, ko da su ba su damu da nema na ba. Duk kallo na suka yi cike da alamar tambaya. Murmushi ne na ce zan je ne kar abokan tafiya ta su yi ta nema na. Su ma duk murmushi suka yi min. Nabila ta miƙo min wayarta tana faɗin, to saka min nan banki sai mu rinka zumunci, dan ni dai na yi gawa daga yau. Ba mu sabu na amsa wayar ta ta fuska ta har lokacin da murmushi na saka mata namba ta ina miƙa mata wayar wadda na ji suna kira Anti Batul ce. Lalle kin jajibo ma kanki kuma ummin mu Dan shegen surutun Nabila ta kai a guji kawance da ita, ga kike kam daga gani baki da yawan magana. Sanin da ni take iya sa ni faɗin, "Anti, ai sun fi daɗin kawance irin su Nabila." A take kowa shiga faɗin a a a, yayin da Nabila ke ta ƙoƙarin kare kanta. Ni ko ina musu dariya. Godiya na sake musu kafin ne musu sallama. Zuciyata ta yi wani irin harbawa lokacin da aka yi nokin ƙofar ɗakin tare da sallama cikin wata irin sassanyar murya da ke nuna mai ita yana a matuƙar gaje. Tattare da tsagwaron damuwa a kusan tare suka amsa, ni kuma na janye hannuna da na ɗora akan mariƙin ƙofar cike da fargaba. Ban gama tattara fahimta ta waje guda ba aka turo ƙofar aka shigo. Kaɗan ya rage ya buge ni, ni saurin ja baya kaɗan don na bashi hanya sosai. Idanuna ne suka fara sauka akan kyakkyawar kafar da baƙin wandon jeans ya sake haskawa. Jijjigar da zuciyata ke yi ne ya dasa min tsoron yarda da hasashe na, don haka na kasa ɗago idona na ga wane ne. Duk da kamshin turaren siya ya nema saka zuciyata faso ƙirji na ta fito. Ganin ya ki shigewa ya bani hanya ne ya saka ni ɗago idanuwa na a hankali na kai duba na gare shi. A lokaci dai idanuwan mu suka shige na juna saboda shi ma daidai ya kalle ni. Na zan sake ja baya na alamun mamakin sake ganin sa anan. Amma shi a mamaki na sai na ga ya janye nasa idanun babu wani alamar mamakin gani na da ya nuna. Yanda ji su Nabila na rage ragen gaishe su ne saka na aro jarumta ni ma na bilayin su na gaida shi. So ɗaya ya amsa mana tare da amsa ta'aziyar da muka yi masa, ya karasa ga iyayen su Nabila. Hakan ne ni kuma ya bani damar saurin ficewa cike da sassarfa daga ɗakin. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.